To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Katsina, inda suka kashe mutane da dama, sannan kuma suka sace sama da mutum 100, suka sace awaki, sannan kuma suka sace tumaki, suka kwashe shanu, wanda mazauna garin sun ce lalle ba su san iyakar shanun da aka ɗiba ba. Sannan kuma lokacin da 'yan bindigan nan suka shigo wannan gari, duk wani shago da ke wannan gari sun bi sun fasa shi, sun kwashe kayan shago, sannan kuma duk wani rumbu inda suke aje abinci, 'yan bindigan nan sun ƙone shi da wuta. Abin da zai baka mamaki shine wannan harin ta'addancin fa sun kawo shi da rana ne kimanin ƙarfe 12 na rana, wanda mutane suna tsaka da harkokinsu, wanda su a tunaninsu ba su taɓa tunanin 'yan bindiga za su iya kawo hari a wannan lokacin ba. To amma kawai sai suka ga cewar gaba ɗaya wannan ƙauye an zagaye shi da 'yan bindiga, duk wanda ya yi yunƙurin zai fita wannan garin 'yan bindiga za su harbe shi. Sannan kuma tsakiyar garin wasu suka riga suka shigo da bindigogi, duk wanda shi ma suka tarar a waje shi ma za su harbe shi da bindiga. Haka suka dinga harka ta'addanci. To wasu dai mazauna garin daga cikinsu lalle sun yi yunƙurin su kira sojoji da 'yan sanda domin dai su kawo musu ɗauki akan wannan harin ta'addancin da aka kawo musu. To amma kafin 'yan sanda su shirya da sojoji su shigo wannan gari, lalle 'yan ta'addan nan sun yi aika-aikar da suka yi, sun kuma gudu sun bar wannan gari. To amma duk daga haka daga baya 'yan sanda sun zo sun amsa kira na mutanen ƙauye, inda DPO wannan yankin ya ce lalle za su ɗauki mataki mummuna akan wannan 'yan ta'adda da suke kawo hare-hare a wa'innan ƙauyuku. Ita dai jihar Katsina tana daga cikin jihohin arewacin Najeriya wanda 'yan bindiga suka hana ta zaman lafiya, wanda ko da wani lokaci za ka iya jin an ce 'yan bindigan nan sun kai hari sun kashe mutum 10 ko 20, sun sace wasu sun kai daji domin a ba su kuɗin fansa. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan 'yan bindiga kuɗin da suke cewa a ba su ba kuɗi ne wanda hankali zai iya ɗaukarsa ba, domin ba su cewa a ba su 100,000 ko 10,000, a'a, za ka ji an ce kuɗi ne a ba da miliyan 10 ko miliyan 20 ko miliyan 30. Kuma abin da zai baka mamaki shine duk kuɗin da suka riga suka tsaga haka za a dinga ciniki, wasu sukan iya ragewa, wasu kuma za su ce kawai ƙa'ida sai an ba su wannan kuɗi. In kowa ba su wannan kuɗi ba, za su ce za su kashe wanda suka kama. To kai kuma ɗan adam kaga baka son a kashe naka, saboda zaman duniyan nan kowa yana son shi. Duk wanda kaga ya mutu to ba haka ran shi ya so ba. Haka za ka ga 'yan uwa da abokan arziki an shiga an fita. Idan mutum bai da wannan ruwan kuɗi, in gona gare shi zai kama ya siyar, wani abincin da yake ci shi zai kama ya siyar domin a samu a haɗa wannan kuɗin fansa a kai ma wa'innan 'yan bindiga. Kuma gashi abin haushi, wa'innan 'yan bindiga su idan sun kama ka, kaga ba rasit suke bayarwa ba irin na gwamnati wanda ce a'a yau wani an taɓa kama shi, ko da gobe 'yan bindiga sun dawo garin nan ba su ƙara kama shi ba, a'a ko kuma ya biyo hanya ya tadda 'yan bindiga nan sun tsare hanya, ga rasit da zai nuna wanda ba za su ƙara kama shi ba. Abin ba haka yake ba. Idan yau sun kama ka, gobe fa tsautsayi yasa suka dawo garinku, ko kuma a'a gobe yasa ka fita hanya zaka tafi ta kasuwa kaga 'yan bindigan nan, ƙara kama ka za su yi. Kuma sannan wancan kuɗi da suka buƙata, idan yau an kai miliyan 10 ne, in gobe suka ƙara kama ka suka ce miliyan 20, dole fa sai an nemo wannan kuɗi an bayar. To amma mafi shawara da mutanenmu suke bayarwa, musamman malaman addini, sun ce lalle duk wanda tsautsayi ya sa 'yan bindiga suka sace ɗan uwansa, to kar ya sake ya ɗauki kuɗin fansa ya ba wa'innan mutane. Idan sun kira shi sun nemi kuɗin fansa, to kawai abin da ya kamata shine ya ce gaskiya shi bai da wannan kuɗi. Idan sun yi barazanar cewar za su kashe ɗan uwan shi ko ɗan shi ko mahaifin shi ko maƙocin shi, ya ce kawai su kashe shi, kwanan shi ne ya ƙare, domin dama an san ai duk mai rai mamaci ne. Idan kuma kwanan shi bai ƙare ba, ko da bai ba da wannan kuɗin fansa ba, kuma ko da sun yi barazanar cewar za su kashe shi, ba za su kashe shi ba, dole sai an samu wani sanadiyar da zai sa ya fito ya dawo gida. Idan ma kusan ƙasar nan yanzu 'yan bindiga ba su kama ka ba, irin rayuwar da muke ciki yau ka ƙoshi ba gobe ba ƙoshi ba, kowa ya san a haka fa muke kwana. Yanzu ba za ka san cewar ƙasar nan ana cikin matsala ba, malam, ka je asibiti ka gani irin halin da ake ciki yanzu. Za ka je ka tadda wani asibitin majinyata ne ga su nan iya ƙirga wanka, wasu suna kwakwance, wani abin da za a yi mishi magani babu, wani ma abincin da zai ci a asibitin nan ma bai da shi. Kuma sannan abin da zai baka mamaki, ga masu kuɗi ƙasar nan tamu kamar tsiya, daidai da zakka irin haƙƙin Allah nan da ake fitarwa, za a ga masu kuɗin ƙasar nan ba su son bayarwa. A'a, yau zakka a ƙasar nan da a ce masu kuɗin mu suna ɗaukata suna bayarwa, to lallai da mun samu sauƙi matuƙa. Kuma yau da a ce kamar yadda masu kuɗi suke taimakon ƴan uwansu idan wani abu ya same su irin na biki ko na ciwo, to da a ce haka mu ma talakawa muke yi, to duk da mun fi su yawa, lallai da sai mun samu sauƙi. Domin dama ai an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To amma mu matsalar talakawa.
Ba ma taimakon ƴan uwanmu. Idan abu ya same ka, babu wanda zai ɗaukar nairarsa ya baka, sai ce shi ma bai da shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Biyo bayan harin 'yan bindiga a ƙauyen Kwari da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina, inda wasu rahotanni suka bayyana an yi ƙone-ƙonen shaguna da sace dabbobi tare da tafiya da mutanen garin sama da mutum 100. Kwamishinan 'yan sandan jihar Idris Dauda Daban ya ziyarci ƙauyen da lamarin ya faru domin gane ma idonsa da kuma jajanta ma al'ummar ƙauyen tare da basu tabbacin jami'an nasa na ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Waɗannan wuraren na daga cikin wuraren da 'yan ta'addan suka ƙona, kuma kwamishinan 'yan sandan ya zagaya da shi da sauran tawagarsa. Ga kuma abin da ya ce bayan gane ma idonsa.
Muna ji wasu labarai da yawa, wasu sun ce mutane an zo an kwashe mutane 80, wasu sun ce mutane da yawa sun mutu, wasu sun ce sun ƙone gari duka. Kuma mun zo mun gani akwai wasu shops wanda sun ƙone, ba su da yawa, ba magana wanda an ce an ƙone gari duka ba. Ga gari mu kowa yana gani, kuma mutane ga mutane na an ce ba kowa a cikin gari, duk sun gudu, amma sun ce sun dawo aka suke gaya mamu. Amma dai ga mutane mun gani, kowa ya gani da idon shi. So dalilin zuwa mu kenan, mu tabbata mu san abin da ya faru, kuma Allah ya sa mun ga.
Jakadiya ta nemi jin ta bakin mazauna wannan gari na Kwari, sun kuma bayyana yadda lamarin ya faru da rana kata a yayin da kowa ke gudanar da hidimarsa, kamar yadda matashi Aliyu Abubakar, wanda a lokacin da muka tattauna da shi ya shaida mana cewa dangin nasa na hannun 'yan ta'addan a zaman da ake.
Sun zagaye mutane kawai a cikin gari, sun fara halbe-halbe, yayin da suka ainihin ɗauki dukiyoyi kamar shanu, awaki da tumaki da sauran da al'umma. Sun ɗauki al'umma sama da mutum 100 a nan cikin ƙauyen nan. So sakamakon addu'o'i da Allah ya sa muke ta yi, Allah ya sa mun samu yanzu a hannunsu muna da kusan mutum 60 a hannunsu yanzu haka.
Kusan 40 sun dawo kenan.
Kusan 40 sun dawo.
Malam Isa da Malama Huraira Umaru su ma ga abin da suke cewa game da faruwar lamarin.
Gayu suka tadda mu. Gayu suka tadda mu.
Ran yaushe ne suka zo? Da yaushe suka zo?
Ran da suka zo? Ana gani. Ran Asabar.
Da Asabar.
Eh.
Na.
Rana bata faɗi ba.
Lokacin ke kina ina?
Ina nan gida.
Na ya kika ji lokacin da suka zo, da babura ko da mota?
Da babura suka zo, ina nan. Da suka zo. To, Ka san rai da ƙaryan hali.
Halbi suka yi? Halbi suka yi?
To, sun yi halbi mana tunda sun kashe man makwabci gaya.
Ga kuma nan wani guri ina ganin kamar an sa wuta.
Nan wuta ce aka banka mu da daddare na aka taimaka man aka abin ga. Adadi ba ka gani.
Mene ne aka kona ciki?
Gaskiya shago ne na abinci da caji.
Mutumin da suka ɗiba zai kai mutum 100.
Dabbobi kuma wa?
Dabbobi gaskiya ba ma iyaka, saboda ba mu da adadin abin da suka ɗiba tsakanin shanu da tumaki da awaki.
Garin Kwari dai, kamar yadda kuke gani, a halin yanzu mazaunan garin sun soma dawowa gidajensu tun bayan faruwar lamarin, inda kusan kowa ya kama gaban shi domin tsira da ran shi. Daga bisani kuma waɗannan bayan Allah sun roƙi mahukunta da su ƙara matsa ƙaimi wajen kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro.
Eh, muna kira ga gwamnati ta yi hoɓɓasa, dama tana yi bakin gwargwadon iyakar yinta, kuma mun sani kuma mun ji, mun gani, mun gode, Allah saka da alkhairi. Muna kira daga gwamnati ta ƙara ɗaukar mataki ga wa'annan wanda suke mamu irin wannan ta'addancin, ta kawo mu ƙarshen shi.
To sai dai kwamishinan 'yan sandan ya yi kira gare su da su rinka taimaka ma jami'an tsaro da bayanai ingantattu domin daƙile ire-iren waɗannan hare-haren da ma kawo ƙarshen su baki ɗaya.
Insha Allah za mu ɗauka mataki mu tabbata iri wannan bai sake faru ba. Amma za mu ci nasara da goyon baya na mutanen nan, ba su kaɗai ba. Muna da hakimai, muna da dagatai, muna da su dai aka dole su haɗa kai da mu. In wani abu in suna aikata, dole su kira mu, mu san abin da za mu yi.
Ƙaramar hukumar Jibiya dai na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da ke fuskantar matsalar rashin tsaro a jihar ta Katsina. Kuma al'amarin rashin tsaron a ƙaramar hukumar na ƙara ta'azzara, inda rahotanni ke cewa da yawan mutanen sun yi gudun hijira sun bar ƙauyukan nasu. Amira Salisu Batsari, Jakadiya TV.